Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Littafin da marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Maman Zina ta ce, "Yauwa ‘'yata, ‘ya ta gari, ai irin ko ake harka wallahi, ni da ke na haifa na san da na huta ba wannan sakarar ba da bata san kan duniya ba. Yanzu tafiya kawai za mu yi, ai na san bata rasa kuɗin badawa ba, domin idan komai ya yi zanzan ita ce za ta ji daɗi ba mu ba." Sauke ajiyar zuciya Zina ta yi ta ce, "Wallahi na ji daɗi ƙawata, domin kuwa a yanda na ga kina fantamawa na san kin samu wani babban ne mai aiki da cikawa, amma wancan kam na ƙare zuwa wajen shi, yanzu dai ku tashi mu je." Ai kuwa har maman ta suka ɗunguma a motar Zinat suka tafi. A wajen gari yake, don haka ba su jima ba suka ƙaraso gaba ɗaya. Mata ne suka yi layi a wajen duk da niƙab a fuskar su, suna jira sosai kafin layi ya kai kansu. Tana bakin ƙofa ya fara bayanin abin da ya kawo su. Wata ƙara ya saki tare da faɗin, "Yiwu sai ni boka gagara batau, babu wanda ya isa ya ja da ni, duk inda za a ce ba za a samu biyan buƙata ba kamar wajen boka gagara batau. Yarinya, me kike so a yi da kishiyarki?" Boka ya tambayi Zinat. A matuƙar mamakance suka zuba masa idanu, domin kuwa su ba su faɗi abin da ya kawo su ba, tun a nan suka aminta da shi. Zai murmushi ta yi domin ta san zai aikata. Zinat bakinta rawa yake za ta yi magana ta ce, "Boka, so nake na aukata ta tafi duniya, shi kuma mijin nawa a karkato min da hankalin shi gare ni. Ya zama sai abin da na ce da shi, har ta uwar tasa a mallake min ita." Wata uwar dariya boka ya ce, "Yarinya, aikinki na da wahala, domin waɗannan mutanen suna tare da wani rauhani mai ƙarfi wanda yake sifar ɗan uwa da mijinki, asali ma shi ne ya haɗa su, amma za mu yi maganin shi domin za su haɗa shi da shugaba ‘yar Zita, ya jima yana santa amma ita ba ta kula shi. Za mu yi magana da ita, za ta ɗauke hankalin shi daga gare su, ni kuma ranar da ta ɗauke hankalinsa a ranar za mu yi aiki bisa kansu duka, amma sai idan ba su da tsarki, sannan da kansa zai dawo gare ki. Duk ranar da asirin ya shige zai yi kiran ki sau uku, kar ki ɗauka a ranar, ki bari sai washe gari sai ki ɗauka. Ina tabbatar miki duk abin da kike so zai yi miki kuma babu musu." Ai kuwa haka yi, kuɗi suka ajiye masa, ya ce shi baya amsar kuɗi sai ya gama aiki zai faɗi buƙatunsa. Ita ma zai ta amshi abin da za ta amsa, suka tafi cike da farin cikin buƙatar su za ta biya. Rayuwa ta yi ma Ahmad daɗi domin duk da ba wani magana suke ba tsakaninsu, kullum cikin samun biyan buƙatunsa yake. Tun ya fara jin wani irin abu na shiga zuciyarsa game da ita wanda ya kasa fassara shi. Sani idan baya tare da ita baya sukuni, ko aiki ya fara tunaninta kenan. Ya fara mantawa da yana da wata mata wai ita Zinat. Kamar yadda boka ya ce haka aka yi, domin kuwa a yau ne aljanar da ta amince da abin da ya ce da ita bayan ya mata alƙawarruka, aiko ta gudanar da aikinta, domin kuwa babu ɓata lokaci ta janye hankalin wannan aljanin da yake shiga da ɗan uwan Ahmad a da yana ba su kariya. Ta janye hankalinsa yayin da suka shiga soyayya gadan-gadan. Ganin rayuwar Ahmad da Hamida tana daidaita ya sa ya tafi ya bar su. A tunaninsa komai zai daidaita tunda an zo gaba. Ya ce ya cika alkawarin da ya ɗauka, shi ma zai je ya yi rayuwarsa tunda ya samu masoyiyarsa ta amince mishi.
Bakin dare wanda ba za a manta da shi ba. A ranar bayan Hamida da Ahmad sun gama saduwar aurensu, suna kwance suna ɗan huta kafin su yi wankan tsarki. A lokacin boka ya samu damar aiwatar da aikinsa a kansu. A nan take asirinsa ya tasiri yayin da ya saka ma Ahmad wani mugun barci. Lokacin da abin ya shiga jikin Hamida, firgigit ta tashi, ta ɗauki doguwar rigar ta baya ta sa. Wani irin mugun ciwon kai ta ci lokaci guda ya sako mata. Anan ta dafe kai a take ta wata irin girgiza, idanunta suka canja sosai, sai ɓacewa ta yi ɓac daga ɗakin gaba ɗaya. Bata tsinci kanta ko ina ba sai a wani mugun daji babu kowa a ciki bayan namun daji da itace. Gaba ɗaya komai nata ya kwance, ta koma tamkar sabuwar haihuwa. Ita ba hauka ba kuma ba za ka ce mai hankali ba. Ta waiwaya nan ta waiwaya can, gaba ɗaya ba ta cikin yanayinta. Tafiya ta kama yi ba ba, tafiya kawai take cikin dokar daji, sai da wasu hawaye ke zuba a idanunta da fuskarta. Amma ba a faɗin komai. Abin tausayi, ga dajin Allah da babu alamun gari a kusa da ita, kukan namomin daji ne ke tashi a ko'ina. Mai karatu da ya taƙaice, Hamida ta zama mutum mutumi, ita ba mahaukaciya ba, ita ba mai hankali ba. Bayan hawaye babu abin da take yi, tafa take, duk abin da ke gabanta takawa take, gashi ba takalmi a kafarta. Kai, abin da abin ban tausayi. Rayuwa kenan, idan da ranka za ka ga abubuwa iri-iri kuma kala-kala. Jama'a, ina za mu kai wannan aiki? Batar da mutum ba komai ba ne ga wasu saboda bakin kishi da neman duniya. Ka nemi raba kishiyarka da duniya ko kuma ka raba ta da hankalinta. Ina za ka kai yaƙi? Allah ka shiryar da mu, ka raba mu da ruɗin duniya, ka sa mu yi kyakkyawan cikawa da imani ba tare da mun ɗauki alhakin kowa ba bisa kanmu, domin kuwa wannan duniyar ba matabbata ba ce ba. Da fatan kunni ya ji, jiki ya tsira. Allah ya kiyaye mana imaninmu. Amin summa amin. Yau kwana 2 kenan ta barin Hamida daga gidan. Tabbas aiki ya yi aiki akan Hamida, amma bai yi sosai akan Ahmad ba, domin bai manta da matarsa ba. Abin mamakin ya yi barci ya na kwana 2, yana tashi ya ji babu wacce yake so ƙwarai kamar Zinat. Gaba ɗaya hankalinsa ya karkata kanta. Yau kwana 2 yana kiranta ba ta ɗauka ba. Don haka ya shirya yau don ya je ya ɗauko matar shi. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, a ransa yake jin kamar yana cikin damuwa. Akwai abin da ya rage shi, amma ya kasa gane me shi. Ya shiga damuwa wacce ya rasa ta mecece ita. Da sallama ya shigo falon, zaune take ita da mahaifiyarta. Bayan mahaifiyarta ta amsa, ya shigo falon, dokawa yayi har ƙasa ya gaida mahaifiyarta ta. Da yake ta iya siyasa sai ta wayance tare da fara'a ta amsa masa. Da yake bokansu ya ce matsawar ya dawo to kar su yarda su masa wulaƙanci, su yarda matarsa ta koma. Sannan Zinat ta tabbatar da bata ɓata masa rai ba, hakan zai sa aiki ya yi sosai a jikin Ahmad, domin duk yanda suka kai ga mallakarsa ba za su iya mallake zuciyarsa gaba ɗaya ba. Sosan kai ya fara irin na marasa gaskiya, ce, "Mom, don Allah a yi haƙuri bisa abin da ya damu da Zinat, sharrin sheɗan ne, in Allah ya yarda hakan ba za ta sake faruwa ba." Zinat ta banko masa ara yayin da mahaifiyarta ta yi saurin kwabarta tare da mata kashedi da idanu akan ta kiyaye kar ta manta maganar boka, da haka ta mai da fushinta ba don taso ba. Murmushi mami ta ce, "Ba yaro na, ai ba komai, wallahi abin da ta faɗa maka haka ne, ba ƙarya ta yi ba, kuma ma da kaya haƙuri har da sakamako da za ta nuna ma, amma yaran yanzu ba ku da haƙuri." Ɗago kai Ahmad ya yi tare da kasa fahimtar abin da uwar tata take faɗa. Tashi ta yi mamin Zinat ta shiga ɗaki, wata takarda ta ɗauko ta zo ta ba Ahmad. Amsa ya hannunsa yana rawa, ya buɗe abin da ya gani ya yi matuƙar rudar da shi shine ya yi a firgice da kallon Zinat ya ce, "My love, da gaske ne abin da na gani a wannan takardar?" Murmushi Zinat ta yi tare da fari da idanuwa kamar gaske, da ba kunya ya tashi da matuƙar farin ciki ya rungume Zinat.
Yayin da suka yi sigina na kashewa juna idanu ita da mahaifiyarta akan haƙƙinsu, hakansu ya cimma ruwa. Ba kunya ita ma ta rungume sa fa mahaifiyar tasa sai murmushi take yi. Gare cikin nan ne kawai za su kwashi maƙudan kuɗi masu yawa a wajen Ahmad. Sosai Ahmad ke farin ciki tare da sujada inda har hawaye a ce zai ga kwansa a duniya, wayyo Allah daɗi. A ranar yi ma mahaifiyarta kyauta kujerar Maka guda biyar, yayin da ya zuba ma Zinat kyautar miliyan 10, ya ce kyautar ta ce. Wannan kyautar ba ƙaramin rikitar da su ya yi ba lokacin da ya ce zai tafi da Zinat ta koma ɗakinta, sai maman Zinat ta ce ya je in an jima da yamma ya dawo sai su tafi. Ba dan ya so ba ya tafi, domin ya so a ce ya tafi da matarsa ya kula da ita. Bayan tafiyarsa Zinat suna murna ta kira Zai ta faɗa mata, haka ko minti 10 ba a yi ba sai ga Zai jin kyautar da Ahmad ya musu. Ya yi bala'i roɗa Zai abin mamaki. Tana jira ta ga Zinat da uwarta za su ba ta wani abu ko kuɗi ko kuma ko da kyautar kujerar Maka guda ne, amma shiru suka yi likimo. Kasancewar Zai mayyar kuɗi ce, wannan abin ba kaɗan ya shaƙe ta ba tare da kisa ma abu a ranta. Yanzu burinta ta ga Ahmad. Haka ta wuni gidan tana jiran ko za su ba ta kasanta, amma shiru kake ji. Bayan magariba ta koma gida, tana isa gida Zai ta ce taɓin amma Zinat da ke da mahaifiyarki sai kun san wa kuka taɓa, in yi muku hanya ko kanku ya share, sannan na je da kaina wajen doctor na ba shi kaina kawai don ya muku result ɗin ƙarya, amma shi ne ku samu kyautar maƙudan kuɗi ba tare da na ci ko sisi ba, ko da ke da uwar taki duka baƙin hannuwa ne da ku, kuma zan ba ku ɗan lokaci. Bayan wata 4, wata mata na gani a wata 'yar bukka zaune cikin wani daji tana cin naman zomo da aka gasa a gabanta. Ciki ne ƙato wanda ba zai wuce wata 4 ko 5 ba, amma cikin ya yi girma sosai, za a yi tunanin ya isa haihuwa. Wani tsoho ne kusa da ita yayin da yake ƙara gasa mata naman yana bata. Ƙara kallonta ne cike da tausayi ya girgiza kai. Wata 4 kenan da ya haɗu da ita, ba in bari in ita kaɗai ba za ka ce mata ba ta da hankali ba, kuma ba za ka ce tana da shi ba. Hakan ya faru ne lokacin da aka fitar da Hamida. Kwana 2 tana yawo a daji ba ci ba sha, komai ta samu takawa take, har ta kai ga inda ƙarfinta ya ƙare ta faɗi a daidai wata bishiya a sume. A lokacin da tsohon ya taho yana yawon farauta ya ga mutum a yashe kwance. Addu'a ya yi tare da ƙarasowa wajenta, ya dudduba ya ga cewar mutum ce. Abin da ya bashi mamaki shine mutum kuma mace a me suke yi a cikin wannan dajin? Cicciɓar ta ya isa da ita ‘yar bukkarsa, a nan ya dinga kula da ita tun da ya tsince ta. Bai taɓa jin maganar ta ko da sau ɗaya ne ba. A kullum cikin bata jike-jike yake yi na maganinnika. Ya ɗauke ta tamkar ‘yar da ya haifa a cikinsa, yana kula da ita sosai. Wajen aikin su ba su damu ba, domin duk lokacin da ta aje aiki akan za ta yi bincike, sun san kuma in tana bincike tana ɗaukan dogon lokaci ba tare da kowa ya san inda take ba. Domin a da har shigar masu aiki take ta je gidanka da sunan 'yar aiki tana bincike kanka, har shekara tana iya ɗauka tana abu ɗaya. 'Yan aikin gidanta kuwa dama duk wata akwai mai biyan su, ba sai ita ta yi da kanta ba, yana kula da ita sosai. Zinat kan tana zaune cikin ƙarya wanda take zuwa duk wata likita tana mata wata allura, cikin na kumbura tamkar mai ciki. Ahmad kam yana ya koma bawanta sai yadda ta ga dama take yi da shi. Zuwa yanzu gaba ɗaya ya manta al'amarin wata Hamida, duk da ba dare ɗaya da zai wuce ba tare da ya yi tunaninta da daddare ba. Mahaifiyarsa yau wata 4 kenan ba ta ƙasa, tana ƙasar waje, ba ta san abin da ke gudana ba. Haka shi kansa Saif yana ƙasar Iran wajen wani aiki da aka zaɓe su su biyu a Najeriya, wanda aikin zai ɗauki tsawon shekara ɗaya. Zinat kuwa kullum cikin ƙarya take tana tatsar Ahmad maƙudan kuɗaɗe, shi kan bai hana mata ba bare da Ya san abin da ya shafi cikinsa. Haka uwarta ma duniya sabuwa zai duk ta samu su ido har yanzu tana riƙe da su, yayin da ta ɗauki aniyar ɗaukar fansa. Gashi ta ranar da ta fara ganin Ahmad, wato ranar da ya zo ɗaukar Zinat a gidansu, tun a ranar ta faɗa son shi mai tsanani wanda ba ta taɓa yi ma wani mahaluki ba a duniya. Da wannan ta ci alwashin ita ma sai ta shiga gidansa. Wani murmushi na ga tsohon ya yi tare da Hamida tare da faɗin maraba, sai yau Allah ya kawo min kai, yau shekara kenan baka leƙo ni ba, ai na yi fushi. Juyawa ne na ga a shi kaɗai yake magana kuma yana murmushi don ba kowa a wajen da yake kallo. A gurin daga shi sai Hamida da take kwance tana barci. Wata murya mai amo na ji ya yi sallama, a yi haƙuri aboki, ka san aure na yi shi yasa, amma auren bai wuce wata 4 ba na samu wace na daɗe ina so tun tana jaririya, kuma gashi tun da muka yi auren ta hana ni fita ko nan da nan, yau ma bacci ta yi shi yasa na ce bari na ɗan fito kafin ta farka. Kai masha Allah, ka ce buri ya cika, saboda kai na kasa komawa gida. Gashi kuma na tsinci wannan yarinyar cikin wani hali, ban sani me ke damunta ba, gata kuma har da ciki. Wani wayawa yayi wanda ake mana magana wanda ni bana ganin shi, sai dai shi tsohon ke ganin shi. A zabure ya tashi tare da ƙurawa Hamida idanu, ya saki salati, kanta ya dafa ya rufe idanu. Nan da nan ya ga abin da ke faruwa da ita, ya ce da tsohon, ya salam. Yan sai da kuka yi nasarar jefa wannan yarinyar a matsala, ina tunani na zuwa yanzu ta sami ‘yanci. Ya salamu, amma waɗannan mutanen ba su da imani. Yanzu duk yadda nake kafa kafa da rayuwar yarinyar nan sai da suka samu suka cutar da ita, amma ba matsala, kansu suka yi masu da Allah shi zai saka mata. Tsohon ya kalle shi ya ce, Yusuf, wai lafiya kake magana kai kaɗai? Wanda aka kira da Yusuf Rauhanin ya ce, aboki, wannan maganar mai tsayi ce, amma bari na baka takaitaccen tarihinta. Wannan yarinyar tun tana jaririya nake tare da ita, tare da bata kariya tana mantawa. Wata rana ina iya tafiya a sama cikin gajimare, sai na haɗu da wani yaro ya duka yana ta roƙo. Abin ya bani mamaki ganin ƙanƙantar yaron amma da basira haka mai yake roƙo. Hakan ya sa na kwaɗaitu da son jin mai yaron yake faɗa. Kawai sai na sauko na shiga cikin bango ina saurara abin da yake faɗa. Kawai sai na ji yana cewa, ya Allah, ko da na mutu ka dawo da ni in zaɓa ma ɗan uwana matar da ta dace da shi. Ya Allah, ka cika min burina ko da bayan na mutu ne. Wannan kalmar da na ji yaron ya faɗa shi ya yi bala'in shiga cikin raina, na ji ina son bibiyar al'amarin yaron. Hakan ya sa na shiga rayuwarsa, duk inda yake ina tare da shi, har na je gidansu na ga ɗan uwan nashi abokin tagwaitakarsa ne. Shi ne na je ina son yaron tare da son taimakon su. Sati ɗaya da faruwa abin Allah ya ma yaron rasuwa. Tun daga lokacin na dinga bin rayuwar ɗan uwan nasa wato Ahmad tare da son cika burin ɗan uwan shi. Har ranar da aka haifi wannan yarinyar na ga ita ce daidai da Ahmad domin yanayin su ɗaya. Hakan ya sa na dinga zuwan mata da siffar Ahmad tun tana yarinya har ta girma, na sa mata son shi. Amma shi Ahmad ya yi aure, ya auri yarinyar da ta aure shi da asiri tana zaune da shi. Hakan ya sa baya kula da wata mace, amma hakan na yi amfani da abokinsa na tura shi ya aure ta. To kaji, wannan shi ne takaitaccen tarihin wannan yarinyar da mijinta. Yanzu ni a nan da na dawo ne da na ga al'amarinsu ya fara tafiya daidai, ashe abin ba haka ba ne ba, sai da aka faki idanuna aka wargaza min shiri tare da matar da na aura. Ashe ta aure ni ne ba don Allah ba sai don zalunci. Tabbas ba zan iya zama da azzaluma ba, ko da kuwa santa zai kashe ni. Lokacin da ya gama wannan bayanin idanunsa sun yi jajir domin bai taɓa tunanin za ta yi zalunci haka ba. Tsohon ya ce masa, a'a Yusuf, kar ka yaka, kar ka manta aure ne, ka san Allah baya son saki amma ya halasta shi, don haka ka fara binta da nasiha. Yanzu ta zo gidan sauƙi, amma yarinyar a dawo da ita daga hankalinta, in ya so ka maida ta gidanta.
Sai ka bata duk wani tsari yanda ba za a kuma samunta ba.
Sai ruwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku. Ai.